A ganin ku, a cikin waɗannan hotunan, lamba ta nawa ne ya fi shiga hatsari? A cikin wannan bidiyon na kawo muku hotuna guda 20 ɗauke da mutane a cikinsu wanda suka yi abubuwan ban mamaki kuma suka saka rayuwarsu a cikin hatsari. So don haka in dai ka ga wanda ya fi shiga cikin hatsari a cikin wannan lambobin na cikin hotunan nan, sai kai mana magana a cikin comment, sannan ka faɗi dalilinka. Misali, ka ce lamba na kaza shi ya fi shiga hatsari saboda ya yi abu kaza sakamakon abu kaza da dai sauransu. Lamba na ɗaya, za ka ga mutum ne nan yake ƙoƙarin buɗe bakin kada, wanda kowa ya san hatsarin kada. So watakila kazarsa ce ta ɓata a gidansu, ya neme ta ya rasa, yake zargi ko ta haɗe ta, shine ya zo yake ƙoƙarin bincikawa da kansa. Lamba ta biyu, za ka ga jami'in tsaro ne yake zaune a kan bindigarsa, wanda yake kamar yadda kuka sani dai, ko yaya kaɗan matsa abin tashi, so takan tashi ne. So ka yi tunani cewa yanzu wani ya salallaɓo ta ƙasansa ya danna makunnin nan, ka gani yaya za ta kasance, ka ga a daidai inda ya zauna a kan bindigar. Lamba na uku, za ka ga mutane biyu ne suke ƙoƙarin gyara mota, wani abin suke ƙoƙarin gyara a ƙarƙashi, watakila ko baƙin mai ne yake zuba ko kuma dai wani abu ne ya faɗa musu suke ƙoƙarin cire shi. So za ka ga mutum ne yake kwance a daidai saitin taya, ya sa cikinsa a daidai wajen. So wanda ko yaya aka samu matsala, abin da suka ɗaga motar da shi ya karkace, in ya faɗo mai, so sai ka yi tunani ka gani yaya za ta kasance. Lamba na huɗu, a cikin lamba na huɗu za ka ga wani ne nan kusan kwana 3 da suka gabata esin gidansa ta lallace. So gashi kuma yau ba shi da aiki, ya zo zai kwanta baccin rana, ya yi ta kira masu gyaran AC sun ƙi su zo tun kwana 3 da suka gabata. So shine sai ya yi ƙoƙarin gyara ta da kanshi. Ya fito ta windon ɗakinsa ya hau kan esin ya maƙalƙale ta, yana ƙoƙarin gyara wayar da ta cire. So Allah da ya kyauta. A cikin hoto na biyar za ka ga mota ce ta ɗaga mota 'yar uwarta, a kori kura kenan, da mutum a bayan motar yana ƙoƙarin shiga ta windon wani gida. Wataƙila ko dai ya manta makullinsa ne kuma baya so ya fasa kwaɗon ƙofar gidansa ya ɗauko wannan motar ta sa shi domin ya shiga ta windo ya je ya buɗe ko ya ɗauko makullin. So ba dai mu san dai me ke faruwa ba, amma ka yi tunani ka gani ko yaya aka samu matsala in ta zame ko kuma ya zame ya faɗo daga hawa na uku, yaya za ta kasance. Wannan a bisa kintashena ne domin ban san asalin abin da yake yi ba. Lamba na shida, a cikin wannan hoto za ka ga cewa mutum ne ya yi karambanin hawa kan falwaya yake ƙoƙarin gyara wutar layinsu ko kuma in ce wutar yankinsu wacce ta samu matsala. Gashi kuma yana so zai kalli wasan ƙwallo da za a yi da dukkanin alama, domin in bai kalli wasan nan ba akwai matsala. So sai ya hau kai domin ya gyara wannan wutar a daidai lokacin da aka ɗauke ta. So ka yi dai tunani ka gani, misali yana cikin naɗa wannan wayar a kawo wuta, yaya za ta kasance. Lamba na bakwai, a cikin hoto na bakwai za ku ga inda wasu mutane suke zaune a ƙarƙashin mota wacce take aikin titi. So da dukkanin alama ana yin rana ne sosai da sosai kuma ba a kawo musu kayan aikin da za su ci gaba da yi ba. Wannan dalili ya sa direban ya yanke shawara ya yi dabara ya ɗaga motar inda suka samu damar zaunawa a ƙarƙashinta domin ta yi musu inuwa. So shin ka ɗan yi tunani ka gani ko yaya aka samu matsala wannan mota ta goce, yaya waɗannan na ƙarƙashin mota za su kasance? Lamba na takwas, a cikin hoto na takwas za ka ga wani ne nan ya hau sama yake ƙoƙarin canza ƙwai ba tare da ya sa tsani ba a hanyar hawa bene. So ka yi tunani ka gani, shin wajen dawowa wannan yaya zai kasance ya sauko lafiya, ko kuma in aka samu matsala kafarsa ta goce ya faɗo, yaya zai kasance? Lamba ta tara, a cikin hoto na tara za ka ga da alama wasu yara ne suke yin wasa a ƙasa, ko kuma ɗan mai gidan ne daga ciki ya fasa windon gidansu. So kuma gashi lokacin sanyi ya shigo, wannan mutumi ya yi ƙoƙarin hawa kan bene aƙalla ina ganin wajen huɗu ne ko na biyar domin ya gyara wannan windon tashi ba tare da ya hau kan tsani ba. Idan ka lura a cikin hoton za ka ga ya yi ƙoƙari ne ya sa kaɗan katako yake ƙoƙarin gyara ta. So wannan dai ban san yadda za ta kasance ba, misali idan aka samu matsala wannan katako ya goce ya faɗo daga nan hawa na huɗu ko na biyar zan ce zuwa ƙasa. Lamba ta 10, a cikin hoto na 10 za ka ga wani ne nan yake ƙoƙarin gyara ariyar gidansa, da alama zai kalli babban shirin da yake kallo duk sati, wanda idan ya sake ya kuɓuce mai bai kalla ba yana cikin cakwakiyar matsala. So za ka ga ya saka rayuwarsa a cikin hatsari inda ya saka tsani ba tare da wani abu ya riƙe shi ba, ko kuma wani mutum ya hau ya riƙe shi, kuma tsanin a karkace yake. So abin mamaki a nan shine bayan ya gama gyaran wannan satellite ɗin tashi, ko in ce bayan ya gama gyaran wannan area tashi, a wajen saukowa yaya za ta kasance? Ko in aka samu matsala wannan tsani ya ɗan karkace, to kafa ka auna ka ga ya za a iya faɗo. To duk wanda dai kaga ya fi shiga hatsari a cikin hotunan nan, kada ka manta ka yi mana magana a cikin comment ka ce lamba ta kaza ya fi shiga hatsari saboda dalilin ka kaza. Mu ci gaba. Lamba na 11. A cikin wannan hoto za ku ga mutane biyu ne akan mashin. Na baya ya sa hular kwano wacce ko da a ce an yi hatsari kansa ba zai samu damar buguwa da titi ba ko kuma wani ƙarfe, za ta ɗan kare shi daga cikin hatsari. Na biyu kuma za ka ga inda ya amfani da roba ya sa ya ajiye hular kwanon a gaban mashin ɗin yake tafiya. So shin ka yi tunani ka gani idan wata mota ta salallaɓo ta gefen su ta yi musu mugun duka in suka tafi a kwance, so yaya za ta kasance da kan wannan bawan Allah wanda ya saka wannan roba? To ba a fatan dai haka. Lamba na 12. Lamba na 12. A cikin wannan hoto na lamba 12 za ka ga mutane ne suka ɗaga a kori kura, inda suka ɗaga ta ne suka tokare ta da wani sanda ko in ce da katakwaye guda biyu, sakamakon ba su da jack ko kuma in ce ba su da abin da za su iya ɗaga ta wanda zai sa ya riƙe ta ba tare da matsala ba. So sai suka sa kansu a hatsari, suka saka katakwaye guda biyu suka tokare suka shiga ƙarƙashin mota, ko in ce ya shiga ƙarƙashin mota yake ƙoƙarin gyara abin da ya lalace, domin yana sauri da alama da sassafe ne zai je ya kafa layi. So ka yi tunani ka gani idan aka samu 'yar matsala wani ya salallabo ko kuma in ce wata ƙarar babban mota ta zo wucewa wannan katako ya goce, idan ya faɗa akan wannan mutum ya za ta kasance. Lamba na 13. A cikin wannan hoto za ku ga da alama wannan shine sarkin masu fenti na yankinsu ko in ce na garinsu. So ya saka rayuwarsa a cikin hatsari inda ya hau kan ƙofa ba tare da wani ya riƙe mai ita ba, ko kuma in ce ba tare da ya hau kan tsani ba, ya hau kan ƙofa yadda ko yaya aka samu matsala wani ya sallama ya taɓa ƙofan nan, idan ya sallabo daga sama yaya kake tunani za ta kasance? So idan ka lura yana ƙoƙari ne ya tabbatar da aikin fentinsa ya cika daidai da daidai a matsayinsa na shugaban masu fenti na yankin su ko in ce na garinsu. To ba dai a fatan haka. Lamba na 14. A cikin wannan hoto za ku ga mutum biyu ne, inda guda ɗaya ya riƙe tsani, inda kuma guda ɗaya ya hau saman tsani inda yake gyaran wutar lantarki. So wannan dai hoto in ka lura wannan tsani za mu iya cewa tsani ne na ƙarfe kuma an jingina shi da wutar lantarki. So sun tabbatar da babu wuta a lokacin shine suka hau. So amma ka yi tunani idan aka samu matsala wanda aka bashi jiran makunnan wutan nan ya tafi siyo abinci, ko kuma aka kirawo shi a waya ya ɗaga ya ɗan fita, wani ya shigo ya karɓe shi ya kunno wutan nan bisa kuskure, yaya kake tunani? So Allah da ya kyauta. Lamba na 15. A cikin wannan hoto na lamba 15 za ka ga mutane guda biyu sun riƙe ƙafofin mutum ɗaya, inda shi kuma ya saka kansa a ƙasa. So daga baya kuma za ka ga doki ne ya taho da wani akan dokin ya yi tsalle da dokin yake so ya haure wannan mutumi. So ka yi tunani ka gani idan aka samu matsala tsallen da dokin nan ya yi bai yi shi a daidai ba, ƙafofinsa na baya ko na gaba suka sauka a tsakiyar mutumin nan, yaya kake tunani zai kasance? Lamba na 16. A cikin wannan hoto za ku ga jarumai ne kusan guda biyar, ko in ce maƙota ne guda biyar wanda suka gaji da jiran masu gyaran wutar lantarki. So kuma gashi suna so su saka hita a gidansu sakamakon sanyi da ake fama da shi da dukkanin alama a yankin. Kaga kamar kankara ce a garin. So sai suka yanke shawarar cewa za su hau kan wannan falwaya domin su gyara ta da kansu, kuma gashi ba su da kayan gyara, sai suka yi tunanin cewa ɗaya ya hau kan ɗaya, ɗaya ya hau kan ɗaya har su je inda za su dawo da wannan wutar tasu ta wannan yanki su gyara ta kenan. So ka yi tunani a nan idan aka samu babban matsala wanda bai kware akan wannan gyara ba, ko kuma in ce wanda bai san yadda za a iya sa kayayyakin gyara ba ya hau yin wannan gyaran, so idan ya kasance kuskure ya haɗa wata wayar da wata wayar, yaya za ta kasance? Lamba na 17. A cikin wannan hoto za ku ga cewa wannan da dukkanin alama ɗan hutu ne, ko in ce yau ya fara yin aikin yankan bishiya.
Za ku ga inda ya saka tsani a jikin bishiya ta sama, sannan kuma yake ƙoƙarin yanke bishiyar ta yadda idan ya gama yanke ta za ta faɗa baya, sannan shi kuma tsaninsa yana jikin bishiya. To yaya za ta kasance idan wannan abu ya faru, ko kuma in ce idan tunanin da yake yi zai iya tsayawa a daidai ƙarshe kafin ya gama yankewa ya sako ya janye tsanin, a samu wata matsalar wannan bishiya ta faɗa da kanta baya, to yaya kake tunani za ta kasance da wannan bawan Allah? To ba dai a fatan haka. Lamba na 18. A cikin wannan hoto dai kamar na baya ne, za ka ga wani mutum ne ya shiga ƙarƙashin motar sai ya ɗaga ta, ya saka katakwaye guda uku, ya sa ɗaya a gaba, ɗaya a tsakiya, ɗaya a baya. So yana ƙoƙarin gyara wani abu a ƙarƙashin motar. So ka yi tunani ka gani idan aka samu matsala guda biyu daga cikin wannan katakon suka goce suka yi ƙasa, yaya wannan mutumi zai kasance da yake ƙarƙashin mota? Lamba na 19. A cikin wannan hoto za ka ga wasu matasa ne guda uku suka haɗa fati a cikin ruwa suna wanka. So da dukkanin alamu dai rediyon da suke so su kunna domin wannan kiɗa babu caji a cikinta, sai suka yi ƙoƙari suka yi dabara suka janyo wutar lantarki, suka saka takalma guda biyu a cikin ruwan wanda ba sa iya shiga ƙarƙashin ruwa, suka tsaya a saman ruwa, sai suka saka cazar a sama, ko in ce suka saka 'yar yawon a sama, suka joni wutar zuwa kan bencinsu na tsakiyar ruwa. So domin su caza wayar da za su yi amfani da ita ko kuma rediyon da za su yi amfani da ita wajen saka kiɗa a wannan fati da za su yi. So ka yi tunani ka gani idan aka samu matsala wannan caza ta ɗan goce, ko in ce wannan 'yar yawo ta goce ta faɗa cikin ruwan nan, yaya za ta kasance? Kamar da yadda ka sani idan wuta ta haɗu da ruwa, idan wutar lantarki ta haɗu da ruwa, yaya yake kasancewa? To Allah da ya kyauta. Lamba na 20. A cikin wannan hoto za ka ga wani mutum ne yake yin haka. Wataƙila yana so ya samo ma'adanan ƙasa ne, ko kuma gold yake so ya haƙo, ko diamond yake so ya haƙo, ko kuma dai wani abin, ko ruwa yake so ya haƙo. So Allah ne dai kaɗai ya sani. So ya zo a nan za ka ga ya sa wasu sanduna guda biyu sun tokare wani ƙaton dutse da ya tarar da shi a lokacin da yake yin wannan haƙa. So sai dai idan aka samu matsala aka ɗan yi iska ko kuma wani abu ya ɗan samu matsala ya goce ya faɗo yadda ke wannan katakwayen guda biyu, ko in ce wannan sandunan guda biyu suka goce daga kan wannan dutse, yaya za ta kasance da wannan da yake wannan haka a cikin wannan rami? So kada dai ka manta a cikin waɗannan hotunan za ka zaɓi wanda yake ya fi shiga kowanne hatsari, ko in ce za ka zaɓi mutumin da ya fi shiga hatsari a cikin wannan hotuna guda 20 da muka kawo, sai ka faɗa mana a comment, sannan sai ka faɗi dalilinka na cewa wannan mutumi ya fi shiga hatsari saboda ya yi abu kaza, sakamakon abu kaza ba abu kaza da shi, ko kuma dai kaza. Duk dai wannan dai bayani da za ka yi shine nan zai taimaka mana wajen sanin wane ne nan ya fi shiga hatsari a cikinsu. Duk da ni ma dai na san wanda ya fi shiga cikin hatsari, amma ban faɗa ba sai a ƙasan comment. Kada ku manta ku danna alamar subscribe, ku yi mana subscribing ɗin wannan channel ɗin domin samun abubuwa masu ban mamaki da nishaɗantarwa sannan da wasa ƙwaƙwalwa a cikin sauƙi.